Farmaki a kusa da Dutsen Zuma wanda ke dab da. To, waɗannan da ma wasu rahotannin duk za su zo muku a cikin shirin, amma bayan na fara da karanto muku labaran duniya. Sunana Haruna Ibrahim Kakangi. Taiwan ta gode wa shugaban Amurka Joe Biden bisa yadda ya jaddada wa takwaran aikinsa na China cewar Amurka bata aminta da duk wani abu da zai sauya matsayin tsibirin na kasancewa mai cin gashin kansa ba. Ministan harkokin waje na Taiwan ya ce jami'an Amurka sun masa bayani jim kaɗan bayan kammala tattaunawar ta sa'a 2 tsakanin Joe Biden da Xi Jinping. Wata sanarwa kuma da aka fitar ta ce Taiwan za ta ci gaba da ƙarfafa mu'amalar ta tsaro da Amurka. China ta ce Mr. Xi ya gargaɗi Amurka akan kada ta yi wasa da wuta game da lamarin na tsibirin na Taiwan, inda yanzu haka rashin jituwa ke ƙara damewa bisa raɗe-raɗin ziyarar da shugabar Majalisar Wakilan Amurka ke shirin kaiwa a Taiwan. Fadar White House dai ta bayyana tattaunawar a matsayin ta keke da keke. Ma'aikatar lura da harkokin waje ta Amurka ta ce jami'an Amurka sun gana da na gwamnatin Taliban domin tattauna yadda za a sakar wa babban bankin Afghanistan ɗin wasu kuɗin ƙasar da aka riƙe, waɗanda ake son yin amfani da su domin magance matsaloli da al'ummar ƙasar ke fama da su. Biliyoyin daloli ne dai na mallakin Afghanistan aka riƙe a ƙasashen ƙetare tun bayan da Taliban ta karɓi mulki a bara. Amurka ta ce za ta iya sakin kuɗaɗen da ta riƙen matuƙar aka samar da hanyar amfani da su wurin tallafawa al'umma, amma ba domin amfanin Taliban ɗin ita kanta ba. Sai dai Taliban ta nuna rashin da amincewarta da buƙatar Amurka ta saka wani a tsakiya wanda shine zai rinka sarrafa kuɗin. Tattaunawar dai ta gudana ne ranar Laraba bayan wani taro da Uzbekistan ta kira game da ƙasar ta Afghanistan. Venezuela da Colombia sun sanar da cewa za su sake kulle cikakkiyar hulɗar diflomasiyya tsakaninsu da zarar aka rantsar da sabon shugaban ƙasar Colombia, Gustavo Petro, mai ra'ayin kawo sauyi. Ministan harkokin waje mai jiran gado na Colombia, Alvaro Leyva, ne ya bayyana hakan lokacin da ya gana da takwaran aikinsa na Venezuela a birnin San Cristobal na kan iyakar ƙasashen biyu.
Gustavo Petro's election win in Colombia was always likely to signal a return to warmer times.
Wakilin BBC ya ce dama dai lashe zaɓen Gustavo Petro alama ce ta cewar dangantaka mai armashi za ta sake dawowa tsakanin Venezuela da Colombia. Komawar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu na zuwa ne shekaru 3 bayan katsewar ta sa'ilin da Colombia ta amince da jagoran 'yan adawa na Venezuela, Juan Guaido, a matsayin shugaban ƙasa na riƙo. To, labaran dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kai hari da bam ɗin kwalba kan wani sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Beni a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, yayin da zanga-zangar adawa da dakarun wanzar da zaman lafiya ke ci gaba da rincaɓewa. Hakanan akalla wasu sansanonin biyu ne na dakarun aka farmawa a jiya Alhamis.
The situation in Eastern Democratic Republic of Congo remains tense and fragile.
BBC ya ce har yanzu ana cikin yanayin tashin hankali a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kusan mako guda tun bayan fara wannan zanga-zanga. Da ranar Litinin ne masu zanga-zangar suke zargin dakarun da gazawa wajen kare rayukan fararen hula daga hare-haren ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke yankin. Akwai da irin waɗannan ƙungiyoyin 'yan bindiga kusan 100 a yankin, har da waɗanda ke alakanta kansu da IS. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Iran ta ce an aiwatar da hukuncin kisa kan mutane 32 a cikin mako ɗaya da ya gabata, ciki kuwa har da wasu mata uku da aka kashe bisa kama su da laifin kashe mazajensu, kuma ɗaya daga cikin matan an aurar da ita ne tana yarinya.
The Iran Human Rights Group says that Soheila Abadi was hanged in prison several years after
Wakilin BBC ya ce ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na Iran sun ce an rataye Suhaila Abadi ce shekaru da dama bayan kashe mijinta, wanda aka aura mata shi tun tana shekara 15. Ta kashe mijin bayan shekaru 10, kuma kotun da ta yanke mata hukunci ta ce Suhaila ta aikata kisan ne bayan saɓani irin na mata da miji. Ƙungiyoyin dai sun ce cin zarafin da ake wa mata a gidajen aure na daga cikin abin da ke ingiza matan suna kashe mazajensu na aure. Amnesty International ta ce Iran na ci gaba da aiwatar da hukuncin kisa a ƙasar babu ƙaƙƙautawa tun bayan kamawar wannan shekarar. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, yanzu za mu je ga rahotanni, inda za mu faro daga Najeriya, inda rahotanni ke cewa wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari kan wani shingen bincike na sojoji da ke kusa da Dutsen Zuma wanda ke iyaka da jihar Neja da Abuja, babban birnin Najeriya.
Waɗanda suka shaida lamarin sun ce a bayan magariba ne maharan suka je wurin, inda suka so mu buɗe wuta akan shingen binciken. Ga rahoton da Mustapha Musa Kaita ya haɗa mana.
Jama'ar da ke wurin dai sun ce sun ji ƙarar harbin bindiga ba ƙaƙautawa, lamarin da ya sa duk wanda ke kusa da wurin ya tsere domin neman mafaka. Rahotanni dai sun ce maharan sun yi musayar wuta da jami'an tsaro, sai dai babu tabbaci kan ko akwai wanda ya jikkata ko kuma ya rasa ransa. Wani da ya shaida lamarin ya bayyana wa BBC cewa suna cikin mota suna tafiya, sun je daidai wurin dutsen Zuma, sai suka ji ƙarar bindiga ana harbi kan mai uwa da wabi, lamarin da ya sa suka bar motocinsu suka arce cikin daji.
Muna zuwa daidai Zuma Rock, sai na ji tare ta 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 ta, na ce subhanallah, tayar wani ta fashe. Sai yayana da yake shi yake tuka mota sai ka wannan ya fi ƙarfin taya. Le buɗe mota da zan ille ka ga kawai sai na ga mutane suna "Kidnappers, kidnappers." Ina buɗe kawai na ji wuta ta ko ina. Muka bar motocin mu a buɗe, muka shiga daji a guje, muka zo can kusa da wajen Madalla Yuton da mun to daga Abuja ne zamu zo Suleja. To can je bayan kamar minti 15 ko 30 haka, sai muka sa'a mutane suna ta juya, mu muka je muka ɗauko motar mu muka jiyo. Amma can gindin dutsen suna ta yin harbin su tsakanin su da sojoji. To muka samu dai muka shigo ta cikin Madalla. Ka san na taɓa zama Libya lokacin da ana yaƙi ɗin nan, lo yaƙin Gaddafi. To haka nake jin barin wuta kawai, nace ka rabon da yanzu irin wannan harbin tun ina Libya. Daga Zuma Rock ɗin nan motoci sun kai zuba gosulo a wajen, dan na daidai gidan man Total ɗin Zuba ɗin na ga wasu kamar sun yi hatsari wajen ƙoƙarin juya kowa ya gudu. To ni dai Allah ya taimake ni dai an juya da mota na mun taho dai.
Duk ƙoƙarin da muka yi domin ji daga bakin sojoji ko 'yan sanda, amma hakan bai yiwu ba. Wannan harin dai na zuwa ne ƙasa da wata ɗaya bayan ƙungiyar Boko Haram ta kai hari gidan yarin Kuje da ke Abuja, babban birnin Najeriya, wanda tun daga lokacin mazauna birnin suka ƙara shiga cikin zulumi da fargaba. Ko a makon nan sai da 'yan bindiga suka kashe wasu daga cikin dogarawan fadar shugaban ƙasar a yayin wani harin kwanton ɓauna. Duk da cewa a jiya sojojin sun ce sun kashe 30 daga cikinsu bayan farautar 'yan bindigar da suka shiga. Hari kan dogarawan shugaban ƙasar na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan 'yan bindigar sun yi barazanar sace shugaban ƙasar ɗungurungum da gwamnan Kaduna a wani bidiyo da suka fitar. Mustapha Musa Kaita, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To kan wannan batu na rashin tsaro ne da gwamnatin Najeriya ta ce za ta ɗauki mataki akan kafar yaɗa labarai ta BBC sakamakon wani bincike na musamman da sashen binciken kwakwaf na Africa Eye ya yi akan ayyukan 'yan bindiga a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Ministan yaɗa labaran ƙasar Lai Muhammad ya yi iƙirarin cewa binciken ya ƙara kambama ayyukan 'yan bindigar da suka shafa shekaru suna kashe mutane a yankin arewacin ƙasar. Ga Halima Umar Sale da ƙarin bayani.
Minista Lai Muhammad ya ce hukumar kula da kafofin yada labaran ƙasar NBC za ta duba takunkuman da ya kamata a sanya wa BBC, duk da cewa hukumar ba ta da hurumin kula da kafafen yada labarai na ƙasashen ƙetare. Daraktan hulɗa da jama'a na hukumar ya faɗa wa BBC cewa za a sanar mata da takunkuman da za a sanya mata ita da kafar yada labaran Daily Trust muddin aka same su da laifin karya dokokin aikin jarida a cikin ƙasar. A wata sanarwa da BBC ta fitar, ta ce sashenta na Africa Eye na bincike ne kan abubuwa masu sarƙaƙiya da kuma jawo cece kuce. Ta kuma ce labarin abu ne da yake matuƙar jan hankalin jama'a, don haka bata karya dokar aikin jarida ba. An yayata batun binciken na musamman a sassan Najeriya da dama a cikin kwanaki 3 da suka gabata. Mutane sun nuna gazawar gwamnati wajen daƙile matsalar tsaro a ƙasar, musamman ma a yankin Arewa, inda 'yan bindigar ke cin karensu babu babbaka. A watan da ya gabata ma, gwamnan jihar Zamfara ya umarci 'yan jihar da su mallaki bindiga domin kare kansu daga 'yan bindigar, har ma da sanya umarnin harbi kan duk wanda aka samu yana amfani da babur. Gwamnan ya kare matakinsa inda yake cewa hakan zai taimaka wajen shawo kan matsalar rashin tsaro.
An gaishe da Halima Umar Sani. To daga batun matsalar tsaro a Najeriya sai na batun zaɓe. Inda a Najeriya ake ta raɗe-raɗi game da manufar rajistar masu kaɗa ƙuri'a wadda hukumar zaɓe ke shirin rufewa a ƙarshen wannan watan. Wasu dai na cewa za a yi amfani da alƙalman waɗanda suka yi rajistar wajen ƙididdigar yawan al'umma da tsare-tsare da suka shafi rayuwar jama'a. Kuma wannan ya sa wasu 'yan ƙasar na rububin yin rajistar zaɓen, ganin lokacin da hukumar zaɓe ta bayar na rufewa na gab da cika. Sai dai wasu dattawa sun kore raɗe-raɗin, suna cewa rajistar ba ta da alaƙa da wannan.